Aramma Gwani Usman Hamza daga Ikara ɗin Albayan, shi zai fara gabatar da ƙira'a kafin malam. Daga nan idan ya gama kuma sai malam ya ci gaba da wato yin mana tunatarwa, wa'azantarwa domin ya amfane mu. Allah ya amfanar da mu kuma ya sa mu dace. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Dukkan godiya da yabo da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan makeken ɗakin taro da ke ainihin wato cikin wannan makaranta na Fauzul Azim da ke garin Giwa, ƙaramar hukumar Giwa, jihar Kaduna, Najeriya. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farin jakada, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa, wato abokansa, da waɗanda suka bi tafarkinsa da kyautawa har zuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji ɗan uwa ya gabatar da cewa akwai nasiha wanda ni ɗan almajirinku zan gabatar, wanda tare da ni akwai ɗan uwa Fadilatu Alhafiz Usman Hamza Albayan, hafizahullahu ta'ala wa yar'a, wanda insha Allahu ta'ala nasiha ce wanda aka sanar da ni cewa tana da alaƙa da ɗaurin aure da 'yar uwa za ta yi ko za a yi mata ranar Asabar insha Allahu ta'ala mai zuwa, wanda wannan ya dace da al'amura na addini da ake a wannan guri. Wannan yasa aka ga cewa to ya kamata a gabatar da karatun a yau domin a yi tawassuli da shi don neman albarka. To muna fatan Allah ta'ala ya sa albarka cikin wannan aure da za a yi. Duk wani fitina da sharri Allah ta'ala ya kaɗe shi. Wanda munasaban karatun yana da alaƙa ne da abin da muke sa rai za a aiwatar ɗin insha Allah ta'ala. Yana daga cikin abin da na samu fahimta cewa karatu ne aka rubuta min cewa za a yi karatu da ƙarfe 2 insha Allah zuwa ƙarfe 4. Da aka da ɓata lokacin da aka yi da kuma yadda muka fara a yanzu insha Allah ta'ala duk a cikin lokacin ku ne. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu yi karatu na iya 'yan mintocin da suka samu, daga nan in kama hanya saboda rashin tsaro da ake da shi a hanya. Yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa shi al'amarin aure wani al'amari ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci kamar yadda muka sani. Abu na biyu shine wani abu ne wanda yake Allahu subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Allahu subhanahu wa ta'ala a janibi na ainihin wato na halascin aure, don nuna cewa aure addini ne, Allah ta'ala yana cewa fankihu ma taba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Barakallahu fik. Allahu subhanahu wa ta'ala yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, wato ku auri abin da ya muku daɗi wato daga cikin mata. Wato Allah ta'ala ya ce ku auri mata biyu ko kuma mata uku ko kuma mata huɗu. In kuna jin tsoron adalci, ba za ku iya adalci ba tsakanin su, sai ku tsaya ga ɗaya ko kuma abin da hannun daman ku ya mallaka na ku yanga. Yan uwa, wannan abin da muke so mu nuna saboda wannan aya ce mashhuriya, kuma aya ce wanda mata da yawa ba sa so su dinga jin ana ambatanta, dan an fara da wato da auren bibiyu. Su kuma mata da yawa sun zaɓi su zama su kaɗai, ko da Allah ta'ala kuwa zai ba su haihuwan 'ya'ya 12, dukan suna buƙatar aure, kuma a ce ba wanda zai aure su, dole sai dai mai daidai. Kaga shikenan sai su zama da 'yan matan nan guda 12 biyu babu aure, don kowace ta kafa ta tsare. Ina fatan mun gane. Kun ga shikenan nan gaba ɓanna karuwar su yawa, zuba da ciki yawa, 'ya'yan shegu su yawa, fitintunu su ta kwararowa. Kina zaune a gida, hawan jini ya kada ke, ki faɗa a bayi, bakin ke murguɗe, ɓarin jikin ke daina aiki, ki mutu baki shirya ba. Kin ga kishin ki ne ya jawo miki, da haɗama da handama da babakere da san sai ke kaɗai. Wata kuma abun mamaki sai ku samu ita ɗin mai wannan kishin a gidansu babanta bai zama da babata ita kaɗai ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Allah ta'ala yana mana halaccin ai aure. Auren nan ma ya fara da biyu. Da haka abin da za mu fahimta kenan a cikin wannan aya. Allahu subhanahu wa ta'ala domin nuna cewa auren ya da matuƙar muhimmanci a tsakaninmu, kuma musamman tsakanin matasa da wanda suka dace a yi musu aure. Allah ta'ala ma sai da ya magana a cikin ainihin wato suratul Rum, inda Allah ta'ala ke magana, ko kuma ce ba suratul Rum ba, a cikin suratul Nuri ma tukunna. Allah ta'ala ke cewa wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware daga cikinku, matasan nan marasa aure su koyi sana'a, a ɗora su akan sana'a, ko ba su tara kuɗin da yawa ba, a taimaka musu su yi aure domin samun wato security na rayuwa. Allah ta'ala ke cewa sannan hatta daga cikin ainihin wato 'yan mata da kuma kuyangi Da salihan bayi, idan kuna da bayi salihai na tsatsu, a yi musu aure. Allah ta'ala ke cewa ko da ba su tara abin hannu ba, in sun kasance fakirai, Allah ta'ala ya alƙawari ya ce lalle zai azurta su daga falalarsa, domin Allah ta'ala shine wato mawadaci, mayalwaci, kuma sannan masani dangane da abin da zai faru idan an yi auren domin sa, kuma masani ne shi akan abin da zai biyo baya idan an ƙi yin auren, bayan kuma ga halin da za a iya yi musu. Yan uwa, Allah ta'ala kun ga a nan gurin ya yi nuni zuwa ga cewa matasa a yi musu aure. A yau matasa da ke zama babu aure, Allah kaɗai isan yawansu. Kuma dalilin da yasa ba su auren, sai su ce ai auren ne ya tsada, amma kuma yana da 'yan mata wajen guda bakwai, kowace zai dinga tura mata katin 1000 duk sati, kowace kuma zai dinga saya mata waya, yana canza mata waya, wayar 80,000, wayar 150,000. Ina yake samun kuɗin? Oho. Maimakon ya dunkule ya kai sadaki, ya yi abin da ya dace, amma ya buge da aikin banza, ya hana uwar shi da uban shi moran abin hannun shi, amma wata katuwa can daban, wanda ƙarshe ma wani ne can daban zai ɗauke ta, amma ita zai tewa hidima, amma na yana ihu cewa aure ya yi tsada. Kun ga a nan gurin tabbas auren ya yi tsada, mu ne ko muka mashe shi ya yi tsada saboda ƙarya da son duniya. Amma mu sani cewa muna yin aikin banza. Kuma matasa za mu dinga ɗinka riguna, muna sanya a wato ainihin huluna masu tsada, amma kuma sai mu ƙi yin abin da ya dace. Ko kuma matasa mu ce ba za mu yi aure ba saboda karatu. Karatun me? Karatun boko. Karatun boko me kake jira in ka gama? In ya gama zai samu aiki, domin in ya samu aiki sai ya fara tarin albashi, wai da kuɗin albashi ne zai aure. To jama'a, wannan magana haka take? A'a, wannan ba ƙarya ba ce? Yanzu akwai garanti kai ɗan Najeriya, musamman ɗan jihar Kaduna, akwai garanti na in ka gama digiri za ka samu aiki? Ana ɗaukan aiki jama'a? Wata ta ce sai dai kora, ba ni na faɗa ba. Na ciki ma ba su sha ba, haka ne? Koro na ciki ake yi, ko ba ka ba ne? Ko an ɗauke ka aiki yau, gobe za a iya kora ka, baka da garanti. Wanda ya shekara 35 ɗin ma ya ritaya, haƙƙin shi ya fito? Da gumin shi da jininsa kuma aka gina jihar ko aka gina ƙasar, amma kuma an koras da iyalan shi da komai, an hana su haƙƙinsu. Jama'a, wannan fa shine abin da ake yi jama'a. To kenan ashe a ce yarinya ita ma ba za ta yi aure ba sai ta gama nursing, sai ta gama medicine, sai ta gama pharmacy, sai ta gama engineering, sai ta gama accounting, sai ta gama karatu kaza, wai sannan shine in ta gama sai ta ajiye certificate din, wai ko da miji ya mutu sai ta nemi aiki. Wannan lissafin jama'a ya karye ko bai karye ba? To ya kamata tunda lissafi ya karye, mu ma sai tunaninmu ya canza ko? Daman can tuni addini ya nuna mana wannan tunanin kuskure ne, mu ne muke ganin cewa za mu ci riba da dabarar mu. Jama'a, yin abin da Allah yake so yarda da shi shine kaɗai zaman mu lafiya. Shine yara idan sun kai munzali, na daga cikin abin da wannan aya take karantarwa, da zaran yarinya ta fara ɗagawa, ku fara ganin yarinya ta fara yatsuna, uwarta ta fara kiranta sau biyu bata ansa ba, wance lamunde lamunde, ko ba da ke nake magana ba yarinyar nan can sai ta ce wallahi wallahi umma, wallahi ina browsing ne, wallahi ina kaza ne. To tun wuri ku fara nema mata miji. Ki ga ta fito tana yatsuna miki baki, tana zumbura miki baki, saboda me? Tana ganin ke ma kina kunzugu, ita ma tana yi, ta zama sa'aki yanzu. Kina haila tana haila. Kun gane karatun kuwa? Wannan yara duk da kuke ganin su, kuna sa su wanke-wanke ba sa so, suna zumbura baki. Kuna sa su kaza, su yi kannin su wanka, suna zumbura baki. Abinda wai take nufi shine ku yi maza ku tura ni gidan da ya kamata in haifi na ƴaƴan ni in musu, in san cewa ƴaƴana ne wannan. Inda zan dafa abinci wa mijina, inda zan yi wa wato mijina wanke-wanke, in san cewa mijina nake wa. Wannan shine abin da yaran nan suke nufi kenan a aikace. Ba wai reni ba ne ko wani abu, sako ne wai suke aikawa da shi. Wani malamin tarbiyya yake cewa al'umma da yawa mu muke kira mu kanmu musifa. Da yawa muna sane da abu yana faruwa, mun san abin haka yake, amma sai mu dinga wofuntar da hankulan kanmu da kanmu, muna kuma wofuntar da hankulan masu hankali. Ta hanyar ke kin san duk inda ki ga yarinya ta fara ɗagawa ko saurayi ya fara ɗagawa, muryar shi ta fara canzawa, musamman a yanzu na kalle-kallen waya, intanet ko ina, Yaro an balagar da shi tun kan shekarun balagar shi su kai. To lallai kam ya kamata mu san irin shirin da za mu yi wa 'ya'yanmu. Shi isa na daga cikin abin da zai magance mana fitintunun da ake fuskanta a yau shine auren wuri. Auren wuri maganin zina wuri. Me na ce jama'a? A maimaita jumla gaba ɗaya. Auren wuri maganin zina wuri. Ya kamata wata ran a samu lokaci a yi karatun wannan abin da kyau. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa lallai kam irin abin da malamai suka faɗa, malaman tarbiyya suke cewa da zaran kun fara ganin ƙirjin yarinya ya fara bunƙasa, ƙirjin yarinya ya fara ɗagawa, to daga wannan lokacin ya kamata ku fara tunanin kai ta gidan mijinta. Domin bunƙasa ƙirjin mace yana nuna cewa wanda zai tsotsi wannan ƙirjin ya kamo hanyar tahowa, yana kan hanya. Lokacin zuwan shi in yayi, ba a yi sanadiyyan zuwan nashi ba, sai ƙirjin sai ya faɗi. In ƙirji ya faɗi, shikenan kuma daga wannan lokacin wani ɓangare na darajar mace kuma ya fara raguwa. Daga wannan lokaci yarinya ta tsofe a makaranta, ta gama makarantar ta zama abin tsoro. Domin duk yarinyar da karatunta yi yawa, maza ma tsoronta suke ji. Domin duk yarinyar da wayanta yi yawa, ta waye da yawa sosai, to maza tsoronta suke ji, musamman namijin kirki da ya san abin da yake. Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata ku ƙara fahimta, 'yan uwa mata, akan muhimmancin yi wa 'ya'ya aure a lokacin da ya dace kuma da wuri. Yi wa 'ya'ya rowa ta hanyar ƙin yi musu aure da wuri domin jin tsoron kashe musu kuɗi ko yin hidima, to wannan yana sabbaba nan gaba ku zo ku yi kaico bayan 'ya'yan sun janyo muku abin kunya. Kuma gashi ranar gobe alkiyama za a tsaya a kotun Ubangiji subhanahu wataala. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu sani. Don haka in muka ƙi yin abin da ya dace, lalle jama'a, ƙarshen ta dai ga 'yan makarantar Kannywood nan suna ta ɗiban 'ya'yan mutane, suna ɗiban 'yan matan awara masu toyan awara na ƙofar gida, suna shigar da su harkar industry. Ƙarshe su zo su wulaƙanta su, a zo a fesa musu ciwuka iri-iri, ko ƙanjamau ne ma, ko ciwon menene. Ku dai dubi abin da ya faru da Maryam Yahaya, ko kuna gani a social media, BBC ta je ta yi hira da ita, su Malam Asalafi sun je sun hira da su, ko ba ka bane? Sun je sun bincika, gashi nan, ku yi googling gashi nan, ko ku yi browsing, ku dubi yanzu sun ragogobar da ita, ba ta gano yanzu, kuraje sun feso mata, ta ɗashe, ta lalace, ta kanjame. Yarinyar da ita ke rawa, ita ake yayi, su ne ake kaza, ko ba haka bane? Yan matan zamani su suke wa addini izgilanci. Sauran su ma tafe in ba su tuba ba. Ita ma muna mata fatan ta tuba kan ta mutu. Amma dai abin da ya kamata ku fahimta iyaye, ku sani irin ƙyale 'ya'ya su zama 'yan matan Facebook, 'yan mata suna gaggan tsarewa a hoto, yarinya tana cuno baki, yarinya a ban ɗaki sai ta tsaya zigidar haihuwar uwarta, ta yi bidiyo tana tura wa mazaje, wai duk wanda yake so ya yi liking, ya commenting, ko kuma gashi nan ya sa lamba shi anan. Ko ga yarinya ta sa singileti ta gantsare haka, ta ce, "Jama'a, me ya kamaci ni kamata ɗin nan?" Kun ji wai me ya maimakon ta iyayenta wannan tambayar tun a gida, su za su ba ta amsa. A'a, wai kuma sai tana tambayan al'ummar duniya, wai al'ummar duniya su za su ba ta fatawa. To jama'a, wannan shine abin da ya kamata kowa fahimta. Yanzu 'ya'yanmu da yawa suna cikin gida, an ce kulle, an ce wa qarna fi buyutikunna, an zauna, amma kuma ga tabarrujin nan ana yi daga ɗaki. Kun ga kenan ashe dokar wannan ayar ya kamata ta bi mu har cikin gida yanzu. Dole wannan tafsirin ya koma hannun. Saboda haka wajibi ne mu ji tsoron Allah wajen yi wa 'ya'yanmu abin da ya dace, domin duk lokacin da ka tare rago, rago ka sa shi a loko, ka hana shi wucewa, ka toshe ƙofar, ya duba nan, ya duba nan, ya nemi hanyar fita ya rasa, ƙarshe in ya takure da baya da baya, ina zai yi? Kanka zai yi. Kun gane karatun? To kun hana yara aure, kun ce su yi islamiyya, sun yi islamiyya ne. Yarinya ta yi hadda, ta yi musabaka, ta ci na local government, ta ci na gunduma, ta ci na jiha. Kun zo kun ce ta siyamu Dawud, ta yi siyamu Dawud ɗin nan, ta yi Litinin, Alhamis, ta yi Ta yi sitti Shawwal, ta yi Ramadan ya zo ta buga, duk an yi da ita, amma an ce ki ƙara haƙuri. Haka sahabban suka yi tsakani da Allah. Magana gaskiya, ya kamata mu kama hanyar gaskiya, mu zo mu ɗora 'ya'yanmu akan abin da yake shine daidai, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ƴan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata wato mu kula da shi a cikin wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa talauci ba abin tsoro bane a wajen al'amarin aure. Jama'a, idan aka zo wajen maganar aure, to ba a jin tsoron talauci in dai za a yi da kyakkyawan niyya, domin Allah ta'ala ya alkawari zai azurta. To mu kuma da yawa daga cikinmu, daga mu mazan har 'yan matan, gashi nan da yawa ba a son a sha wahala. Kowa yana son kwaɗayi, kowa yana son ran biki sai an gwangwaje, sai an yi kaza, sai an kira DJ, an zo an dirje imani, DJ zo idirje imani. Saboda haka wannan shine abin da ake yi galibi. Wannan shi kuma tsokanan Allah ne. Kuma ina fatan a wannan biki mai albarka ba a yi shirin wannan abin ba. An yi abin alheri yanzu, gobe ko jibi kuma a shirya wani abin tsiya. Wajibi ne a san da wannan. Daga wannan ranar idan aka shirya irin wannan abin, to an gayyato fushin Ubangiji subhanahu wataala. Idan 'yan mata suna tunanin za su yaudari Allah, a zo a yi walima, sannan kuma eh shikenan, to ku malamai da kuma 'yan islamiyya an yi irin naku, a'a, sauran ƙawayenmu kuma da abokan karatunmu na makaranta, ko kuma namu ina mu su zo mu je. A je a sa skin tight, a sa kaya na rashin mutunci, a je a sa abubuwa iri-iri, a yafa wani hijabi na munafunci, kowace ta sa a cuci maza ko a cuci gara. Sannan a je ainihi wato wani guri a keɓe a dinga rawa, a zo ana manni, a kwana ana fasadi. Wata yarinya a wani ranar za ta fara karuwanci. Wata amaryan ma, amaryar wata ma a nan tsohon saurayinta zai zo, wai za a yi bankwana, wai ana ziyarar bankwana. Daga ziyarar bankwana nan har ciki ya shiga, ta je gidan wani kuma da cikin wani. Shi yasa ka je ka haifi ɗa, kana ma faɗa yana nuna ka da yatsa, ba ɗanka ba ne. Ana bincikawa, ba ɗanka ba ne, da shi ta zo maka ta ƙunso ma shege. Kuma ya zo ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka sa shi a makaranta, ya ci gado kuma ya handama gadon wasu. A taƙaice barin baku wani misali inda za ku gane cewa al'auran mace yana da haɗari. Al'auran mace in ya karɓi saƙon ruwan maniyin da yake haramtacce, yana haifar da fitina da yawa a cikin duniyar nan. Wata rana ina kan hanyar zuwa Kano, ina yawan ba da labarin nan domin ya zama izina. Da kunne na naji, na ja eriyan motata, ina jin wani shiri da ake a rediyon Jigawa. Shiri ne na irin iyali ina haka, dan iyali mata ne haka, dattawan mata aka kira suke tattaunawa. Sai na ji suna hira, suke magana akan yadda gidajen aure suke lalacewa. Wannan mata dattijuwar da ke bayani a wani lokacin ta kawo wannan bayani, sai ta ce wani abu da ya faru a unguwarsu, ita wannan abu ya ba ta mamaki, cewa wai yanzu mu mata har mun kai ga haka. Me ya faru? Sai ta ce miji ne ya hana matar shi mai yawan fita anguwa. Ya ce, kin ga daga yau in ki ƙara fita ba da izini na ba, to a bakin aurenki. Kun san akwai maza masu irin wannan fushin. To kun san kuma galibi matan da akwai tsautsayin mutuwan aure a kansu, su ko sun zaɓi irin wannan zaɓin. A wannan lokaci wannan mata sai ta irin wannan fitan, duk da ya gaya mata hakan, shi kuma yana dawowa ita da bata nan, sai ƙara kwaɗo. Da ya ƙara kwaɗo, ita kuma tana zuwa sai ta ɗebe yara sai ta gidansu. Shi kuma yana dawowa sai ya bi ta gidan, sai ce, to ai ke na rabu da ke, amma ‘'ya'yana a bani kayana. Sai ce, to ba zan baka su ba sai an tantance. Sai ce, tantancewa kamar yaya? Sai ta kira babanta, sai ta kira uwar, mijin na tsaye, ‘'ya'yansu guda tara. Sai ta lissafa, kun ji wani abu? Sai ta lissafa, sai ce, kaga wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wa'annan duk ba naka ba ne. Ukun nan ne kawai naka, ciki har da babban wanda jami'a ma jami'a zai kai shi. Wato yana tsaye mutumin nan sai yanke jiki ya faɗi ya suma. Iyayen suka sayo fiye wata ruwan sanyi suka feffesa ma ya tashi.
Dan Allah wannan jama'a, wannan an yi cin amana ko ba yi ba? To wannan ina ɗaya daga cikin mushkila. Mushkila. Kuma kun san wani abu? Wallahi wannan irin wannan cin amanan ina nan kashi kashi suna faruwa. Musamman bari ku ji, musamman idan ku bari 'ya'yanku a sake kamar awaki, ko dan saboda talauci ku ƙyale 'ya'yanku 'yan mata suna tuyan awara a bakin layi, samari suna taro musu kuwa cewa ai farin jini ne, ai ba sa yawo, ai iya ƙofar gida ne, ai daga nan ake kulla tsiyar. Na biyu, na daga cikin abin da ya kamata ku sani, wato 'yan mata in suka fara fita ko talla ko su fara fita makaranta a wannan shekarun, suna koyan abubuwa da yawa, suna koyan kalmomin batsa, suna sanin wani abu na mahimmancin wani ɓangare a jikinsu wanda da ba sani ba. Na uku, suna ƙoƙarin su gwada wannan abun, shin haka ne ko ba haka ba ne. Bayan nan, idan ya ta saba da namiji, matuƙar yarinya ta saba da namiji, kamar yadda aka taɓa samun wata yarinya 'yar firamare, 'yar firamare take cewa a rana ɗaya namiji bakwai, takwas, tara sukan kwanta da ita. Wani ya bata naira 20, wani ya bata, wani ma a gidan biredi yake aiki, sai ya yago irin biredi bita ɗin nan, irin mai kujeran nan, sai ya yago ɗaya sai ya bata, saboda iyayenta sun bata da yunwa. Sannan wata kuma yarinyar a ɗakin uwarta, uwarta 'yar kasuwa ce mai yawan zuwa Kano, har ɗakin uwar, a gadon uwar ake zo ake kwanta da yarinyar a bata naira 100. Kun ga ɗakin uwarta ya zama gidan karuwai. Sannan ku duba irin waɗannan yaran, galibin su za ku samu matsalar shine ba wai ai maza ai musu auren ba ma, a'a, yin auren tukunna ma sai an gane wa za a haɗa ta da shi, zai iya yadda da ita a haka, kuma shi ya lafiyar shi take. Domin idan yarinya, wasu da yawa daga cikin yaran zamani ba komai ke hana su son auren mai mata ba, in kin auren mai mata ba, wato ba don komai ba ne, ba kishin ba ne ba ma, wasu ba kishin ba ne, wasu kun san me dalili? Sun saba da maza ne, ko a jami'a, ko a manyan makarantu, ko a waye, abokan aji waye, sun saba da maza. Ba ku gane karatun da nake ba? A bari ku ana ganewa. Ke ce sai kin sha ruwa kofi guda. Ku dubi wannan misalin. Sai an baki ruwa kofi ɗaya, cikakken kofi, kin shanye, sannan za ki ji daidai. Sai aka ɗebo cokali biyu na ruwa, sai aka ce sha ki haƙura. Zai yiwu? Zai yiwu? In ba ku gane wannan misalin ba, wata 'yar fim ta ba da misali na biyu. A fim ɗin suke koyar da fitsara. Nake yawan ba da wannan misalin. In na ba da misalin, wata daga cikin ku ƙila ta ma ga fim ɗin. Take yi wa ƙawarta waya akan saboda sun saba da bin maza a makaranta. Take kiran ƙawarta a waya bayan an mata aure. Sai take cewa, "Wance, ai ma tare da wane." "A'a, ke har yanzu dai duk da kin yi auren ba za ki daina wannan abu ba?" Sai take cewa, "Haba, ai ni kin san gobarar gidana in ta kama, to ruwa ɗan kaɗan baya kashe shi, sai na nemi gudunmawa." Kun gane karatun yanzu? Kun gane karatun yanzu? Ma'ana gobarar gidanta, ma'ana sha'awar ta in ta motsa. Ruwa ɗan kaɗan, ai ma'ana namiji ɗaya ba zai iya gamsar da ita ba, saboda ta saba da namiji 10, 11, 9, 8 kullum. To yau za ta yadda ta auri mai aure wanda sai bayan kwana biyu biyu za a dawo kanta? Yaushe za ta auri mai aure biyu, ita ce ta uku? Kun gane karatun? Sai an kwana huɗu a zagayo kanta. Yaushe za ta yadda a cike ƙofa da ita? Sai an kwan shida sannan a zagayo kanta. Kun ga ba ta yadda ba ko? Shi sa wasu da yawa ba kishi ba ne, gani suka yi za su cutu a wannan gefen dan sun saba ma kansu namiji tun kafin. To kun ga ɗaya daga cikin amfanin auren wuri kenan. Yarinya tun wuri a yi mata aure kan ta san namiji, yadda mijinta ita ho da ita a haka za ta tafi. In ta je a ta ɗaya ta saba a haka, in a ta biyu ne, in a ta uku ne, in rufe ƙofa aka yi da ita ta saba a haka, ba ta damuwa. Kun gane karatun kuwa? To a yau yara tun suna primary school, in a ƙauye ne, yarinya a wajen tsinkan gyaɗa, a wajen kwayan masara, a wajen ina ne, a wajen cin barkono, roron wake, komai gashi nan, ran yawon sallah, Ranar biki, ranar kaza, wajen DJ mai DJ mai dirje imani, shi ma duk ana dirje yaranmu. Iyaye, ya kamata mu sa tsoron Allah. Allah zai tambaye mu akan amanonin da ya bamu. Da haka kan mu ji tsoron talauci, mu kalli yadda maslahan auren yake wajen tsaron al'auranmu. Kuma kun san wani abu jama'a, ɗaya daga cikin abin da yake cikin abin ban mamaki, abin da yake wato mai ban sha'awa da ya fito daga Alƙur'ani mai girma, Allahu subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya ban mace wacce tafi kowa nagarta a tarihin duniya, Allahu subhanahu wa ta'ala bai yabe ta don yawan sallarta ba. Gashi ta fito gidan annabta, ƴan uwanta da ƴan uwanta gaba ɗaya, iyayenta da kawunanta da bafanninta da kakanninta gaba ɗaya annabawa ne. Ƴaƴanta, a cikin ƴaƴanta ma akwai ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, ɗanta ne. Sannan ku duba in dan ta abin gata, ƙarshen gata, duk duniya ba wanda aka yi wa gata irinta, domin ta kai ga ita kaɗai tallin tal. Haka mala'ika Jibril yake jigila tsakanin saman sama ta bakwai zuwa wannan duniyar tamu, ake ta kawo mata abinci, abincin safe daban, abincin rana daban, abincin dare daban. Kun ga ƙarshen gata ko? To amma Allah ta'ala bai yabe ta don wannan gatan da ya mata ba, bai yabe ta akan yawan sallah ko ibada ba. Allah ta'ala sai iya beta akan kare al'aurata. Allah ta'ala da ya tashi ambatan mata masu imani sai ya ce wa Maryam.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa a game da mata masu imani, sai ce sannan sai muka ambata muku akwai wata wanda ake kiranta Maryam ibnata Imran. Ba kuna jin suratu Ali Imran ba? Iyalan Imrana, to ita yar Imranan ce. Kun ga Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, duk tsatsansu ne, ina fata mun gane. Sannan Annabi Isa kuma ɗanta ne. Kun fahimci wannan ko? Sannan sai Allah ta'ala sai ce wannan ibnata Imran ɗin, sai ya ce allati tafi kowa sallah, take da gatan kawo mata abinci daga aljanna.
أحصنت فرجها,
Allah ta sai ce allati ahsanat farjaha, wacce ta katange al'auranta. Ƙalubale ga matanmu, muna son mu samu mata wanda suka bi irin wannan salaf ɗin, wanda suke koyi da ita. Yau mace ta daki ƙirji, 'ya'yan zamani su daki ƙirji su ce ni ɗin nan tun da nake ban taɓa samun ɗa namiji ba sai mijina. Wannan irin su ake nema, su ne matan da ake buƙatar su, su ne za su iya kawo canji a cikin wannan al'ummar tamu. Mace ta daki ƙirji ta ce tun da nake ban taɓa zina ba, ba wai an miki fyaɗe ba ko ki sanadiyyan ai miki fyaɗe ba, kuma tabarruji shi ke kawo fyaɗe ko? Dan da baki nuna abin da ke ɓoye ba, da shi na wajen ba zai gani sha'awa ba. Ai da yawa da ake musu fyaɗen su suke janyowa. Ku ga ƙananan yara ana sayo musu ƴan wandunan nan suna sawa, sai a sa ma yarinya singileti tana yawo da wani ɗan gajeren hijabi iya wuya, yarinya tana yawo haka. Cewa ku yi a ɓata muku ƙananan yara, abin da ku faɗa kenan. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowa ya fahimta kenan jama'a game da ainihin wato irin wannan. Wajibi ne iyaye mu sani cewa babban abin da ake buƙata a wannan zamani yanzu, babban ƙalubale shine a samu mata da su yi koyi da Maryam yar Imran, Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala yake cewa allati ahsanat farjaha, wacce ta katange al'aurata ta kiyaye shi. To ƙalubale babba, 'yan mata da zawarawa da matan auren ma, saboda a yau cin amana gashi dai muna gaya muku, matan aure ba a basu a baya ba, zawarawa ba a basu a baya ba, 'yan mata ba a basu, kwailaye ga su nan duk da berori duk ba a ƙyale su ba. Yau cin amana har a gida, a gida, a gidan yarinya, a gidansu, gidan iyayenta, gidan miji, gidan kakanninta, gidan baffanninta, ko ina cin amana ake. Al'umma ta koma mazinaciyar al'umma, duk da cututtukan nan masu haɗari da ke yaɗuwa.
Amma ko tsoro ba ma ji, ba ma jin tsoron Allah, ba ma jin tsoron irin ibtila'i na cututtuka na masifu da ke tsakaninmu. Allah ta'ala ya kiyashe mu, Allah ta'ala ya ƙara shirya da wannan al'umma tamu. Allah subhanahu wa ta'ala kun ga ya nuna mana wannan. Sannan kuma a gaba muke so mu nuni zuwa ga cewa shi al'amarin aure jama'a, idan aka tashi yin sa, to ana so ne dan Allah a yi aure saboda samun cikakken natsuwa. To shi yasa ake son ke mace ki katange al'aurarki, ki zama amintacciya a wajen mijinki, miji shi ma ya zama amintacce a wajen matarsa. Domin in babu wannan, to ba za a samu asakanu ba, ba za a samu cikakken natsuwa ba. Bayan shi asakanu ɗin nan yana ɗaya daga cikin a wato manufa ta yin aure. Duk auren da ba a samu natsuwa ba, to za a samu matsala. Allah ta'ala yake bayani akan ayoyinsa.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة.
Auratayya a tsakaninmu, ɗan adam ya auri mace ‘yar uwashi ‘yar adam, ke ma ‘yar adam ki auri ɗan uwanki mutum ɗan adam. Shi yasa haramun ne aljani ya auri mace, haramun ne namiji ya ce ya auri aljana, har a dinga kiran wani mai aljana, haramun ne, ko da ko aljanun nan suna da a wasu musulmai ne. Sannan kuma ina daga cikin abin da Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala sai ce ya sanya wa'annan rayuwa ta ban sha'awa ta auratayya tsakaninsu ne litaskunu ilaiha, domin a samu natsuwa zuwa ga auren. Don haka ɗaya daga cikin abin da zai kawo natsuwa a cikin aure shine a samu aminci. Aminci shine kishiyar zargi, domin idan ya zanto a tsakanin ma'aurata akwai zargi, to wannan auren sunan shi matacce, domin zargi shi ke kaiwa har ga li'ani. Li'ani, in za a raba aure ta hanyar li'ani, in fa aka yi shi, ko ku kaɗai ne ku ragu a duniya ko biyu rak, ba za ku yi aure ba, saboda zargi ya shiga. Kun fahimci wannan ko? Yanzu ko ga hanyoyin zargi nan sun shiga iri-iri. Wayar hannun nan da kuke gani, mace ta ce za ta leƙa wayar miji, miji ita zai leƙa wayar matarsa ko budurwarsa. Duk waɗannan abubuwa ne wanda suke ga sunan hanyoyin zargi ne. Shi yasa mace in ba ta so mijinta ma i zarge ta, mijinki na aurenki, amarya, ina baki shawara in tana nan, in ba ta nan kuma to ƴan uwanta su bata wannan saƙon. To wayarki ana ɗaura auren nan, ana tabbatar cewa ke ɗin nan yanzu matarsa ce. Ajiye maganan cewa ya san ki da wannan tsohon layin, ki ɗauki layin a gaban shi, ki karya wannan layin, ki karya shi, sannan ki miƙa mai wayarki, shikenan, ki ƙyale shi. Shi in yana da tunani, ƙarshe abin da zai yi shine zai ko dai in nema miki irin wacce iya da ita. Ai akwai wayar da ake tsara ta, ai programming ɗinta, daga kai sai wanda kake so kawai kai magana da su. Ko katin ne zaka sa wani kati da loda kuɗin da iya da kai kawai sai iyalanka sai 'ya'yanka. Kun gane karatun ko? Ku nema, akwai tsarin wannan wayoyin. Na biyu, akwai waya kuma da kai ɗin nan kai mijin zaka bari kawai ko mai matarka za ta yi ta yi da wayarka. Ita tana da dama da ta yi duba wayarka, ba wani abu. Kai kuma baka da wayarta da zaka ce zaka duba dan ba ta da shi, da haka babu zargi a ciki. Domin in ki ce za ki yi zafin kai, ai zamani ya zo da waya, ke in baki da waya yanzu kin zama baya a tsakanin ƙawaye, za ki ɓata ma kanki lokaci. Ƙawayen nan suke miki dariya da baki da miji. To yanzu kina da miji, ki ririta shi, ki duk abin da za ki yi dan ki zama amintacciya a wajen shi. Ki nuna mishi duk wani alama ta amincewa ke ɗin nan babu wani kulli a cikin ranki, ba ki da wani kuma namijin in ba shi ba a matsayin miji, babu. Ki tabbatar mishi da wannan.
Amma ki zafin kai, ki ce kin yi karatu, kin yi BSc, kin yi MSc, kin yi waye, PhD, waye kaza, in ya faɗa ki faɗa. Subhanallahi, subhanallah. To nan gaba za ki gane lalle ruwa ruwa ne, shayi ma za ki gane lalle ashe shi ma ruwan ne. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta kenan. Duk wani abu da ke sa mace ta dinga jin kafafa, to wallahi ta kiyayi yin duk wani abin da za ta buɗe zargi, ƙofar zargi ga mijinta. Aikin likita tabbas aiki ne mai kyau, muna so a je a yi karatun, amma dole sai kin yi tsarin da ke ma za ki sami aminci a wajen mijinki, domin tabbas a cikin likitoci akwai ɓata gari. Wajen aikin daren nan ana aika-aika. Ina gaya muku wannan. Wata ma tun a wajen practical, tun suna makaranta, tun tura su irin practical ɗin nan, an tura su gari kaza, gari kaza, tun a nan gurin an gama ɗaiɗaicewa a wajen nemo wani karatun da ake cewa yana da muhimmanci. Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowa ya fahimta. Wajibi ne gaskiya mu yi dukkan wani abin da ke mai yiwuwa da ya halatta don mu ga cewa mun samu cikakken aminci a wajen mazajenmu. Maza, mu ma mu yi dukkan wani abin da ya dace don mu nuna amincinmu a wajen iyalinmu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ke cewa waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle Allah ta'ala sai sanya ƙauna, soyayya mai danko a tsakanin su ma'aurata da kuma jin kai, tausayi, ba don komai ba saboda ita rayuwar za ta fi kyau. Allah ta'ala ce lalle a cikin wannan akwai abin lura, amma ga wanda suke da tunani. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata da Allah mu kula cewa aure ana yin shi ne don a dawwama da shi mutuka raba. Ba a so aure ya tsaya na wasu 'yan kwanaki ko na wasu 'yan watanni. Idan aure na yawan mutuwa a tsakaninmu, to za ku ga 'ya'yanmu sun zama kala-kala. 'Ya'yayenmu za ku gansu iri-iri, kowa uwarsa daban ko kuma kowa ubansa daban. Ku ga mace ta yi aure wajen 10, 'ya'yanta kuma su ma kowanne suna da iyaye 10, wannan ubansa daban, wannan ubansa daban, kuma duk 'ya'yan mutum ɗaya, duk 'ya'yan mace ɗaya. Tun a nan gurin 'ya'yanki fa kin nuna musu cewa ke ce mara kirki, ke ce kika kasa zama da miji guda ɗaya wanda za a samar da su ta hanya ɗaya, ke ce ki raba kawunansu. Dan ba zai yiwu a ce duk mazaje 10 nan gaba ɗaya, kuma ba mutuwa suka yi ba, gaba ɗaya suna da rai, kuma a ce wai duk ba su da kirki, duk a ciki ba wanda zaki samu ki iya haƙuri da shi har zuwa inda zaki ki kare rayuwarki. Ba zai yiwu ba a ce duk mutum 10 rigis gaba ɗaya ke ce mara sa'a. Duk yadda aka yi kina da kwaɗayi, duk yadda aka yi kina da mugayen ƙawaye, duk yadda aka yi kina da kaza, ko kuma uwa uba kina da larura ta aljanu. In larura ce ta aljanu, ga Ƙur'ani nan, ga ruwan Zamzam nan, ga 'ya'yan habbata sauda nan, ga man habbata sauda nan, ga su tafannuwa nan, ga abubuwa, ga addu'o'i nan, ga tahsinat da yawa ga su nan malamai sun rubuta mana. Ki kiyaye addu'o'in nan da yawa, insha Allahu ta'ala za ki samu rabuwa da irin wannan mugayen aljanu. Tafannuwa kadai da addu'o'i da karanta Qur'ani, kina karanta wasu ayoyi musamman wanda aka jarabta su, ina daga cikin abin da zai taimaka miki wallahi wajen rabuwa da mugun aljani kowane irin shi. Ku je ku nemi littafin Zubdatul Mu'alijin bil Qur'an, littafi ne mai kyau, Zubdatul Mu'alijin bil Qur'an. Ko ku nemi littafin Al-Munqidhul Qur'ani, ko ku nemi littafin Ijazul Qur'an na Ad-Daktur Al-Minshawi, ko ku nemi littafin Asamul Battar litasaddi lis-saharatil Ashrar na Ad-Daktur Wahid Abdulsalam Bali, ko littafin Sawikayatul Insan. Duka waɗannan littafai ne wanda sun yi maganganu da wasu masu yawa wanda malamai suka tattauna akan matsala ta aljanu, sihiri da sauransu. Allah ta'ala ya samu dace. Na kawo wannan dan bayanin ne kawai riba kafa, saboda duk inda aka samu matsala irin wannan, to za ka samu musamman taro na mata, za ka samu Allah ya jarabce mu da irin wannan a wata mushkila na ciwon aljanu da tashin aljanu, ko aljanu wanda suke hana aure ko su hana zaman lafiya a gidan aure. Allah ta'ala ya samu dace kuma ya ba mu lafiya. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, na daga cikin abin da ke kawo ingancin aure jama'a shine kyautata niyya, ikhlasun niyya, niyya mai kyau. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa aure ya samu ainihin wato tabbata. Sannan bayan kyakkyawan niyya, ma'ana kakki auri mutum dan kina son kuɗinsa, da ya talauce sai ki fara neman hanyar fita daga gidan. Kin ga daga nan gurin za a fara ƙirga miki aure, Kuma Allah ba zai taimake ki ba, domin ke dalilin aikinki, dalilinki na hijira shine domin duniya. Annabi sallallahu ko ai ya ce faman kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha aw imra'atin aw mene ko yatazawwajuha, a wata riwaya fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Kun gani, ke yanzu ke dan wasu kuɗaɗe ne da kika hango kike so ki kwamushe a hannun shi, da aka shi isa kika aure shi. To kin ga yanzu ya zama dan wata duniya kenan da ke nema. Ina fatan mun gane. To wannan sakamakon aikin ki ya tike ne kawai iyalan. In aka mutu ran gobe kiyama kina neman ki ga ladan aurenki, sai ki ga babu wayan babu, saboda mai kin cinye ladan anan. Daman ke burin ki shine ki aure, yawa ki auri wanda yake da gida mai tile, mai kaza, da fulawoyi da shuke-shuke da fulawoyi, da mai gadi, da yan aiki, yar hutu, yan ajebota, yan wane ne. Eh, wai haka naji yan mata suna faɗa ko? To bayan kuma ta taso a gidansu, ta ga ana daka, ta ga ana shiƙa, ta ga ana sussuka, ta ga ana saka ɗan wake, ana kwaɓa gauda da tubani, duk ta san wa'annan. Ta ga yadda ake turaren dambu, ta ga yadda ake komai, amma ita sai ta ɗauki ƙarya, sai ce ina ai ta ina ai ta sai indomi, indomi. Ka ji wa indomi? To za ki ci indomi a wannan duniyar tamu ta yau, ta Najeriya yau, a jihar Kaduna yau. Ke ya aje bota ko a jihar Kaduna za ki aje bota a jihar Kaduna? Saboda haka Allah ya kyauta. Saboda haka magana gaskiya, to magana gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya tun wuri. Mata, ku koyi irin wannan skill acquisition ɗin da ake yi. Ki koyi iya kendir, ki koyi iya sabulu, ki koyi iya omo, mun gane ko, na ruwa da mai ƙarfi da wannan da sauransu, abin da ake amfani da shi kullum, su air freshener nan, su dilkan nan, kun gane ko, da ake koyarwa, kun gane karatun kunshin nan da waye da sauran, duk ku iya gyaran kai, ɗinki, waye, bedsheet, duka ku koya, ku iya su. Za su taimaka muku a cikin sana'o'inku na cikin gida, za su taimaka muku. Za ku rage kwalama da hange-hangen abin da lalle ilalla miji sai ya kawo shi, ko da ko bai zama dole ya kawo miki ba. Za ku yi biki a dangi, ki matsa mai dole sai ya baki gudunmawa. A'a, baki gudunmawan gidan bikin ku ba wajibi bane a kansa. Amma idan kina da kama sayar fa, kin ga zaki ki yi. Kun fahimci wannan ko? Ko dan wannan kullum kuna ji ana ta maganar sadaka sadaka, zakka zakka, shika-shikan musulunci guda biyar, ciki an ambaci na dukiya, akwai zakka, akwai kuma zuwa aikin haji. Aikin haji gashi nan ma dai, ko kana da kuɗin an hana ka bana, ko ba ka bane? To amma zakka fa, za a hana mu ba da zakka ne yanzu? To amma in baka da kuɗin fa, me zaka bayar? Babu. To kun gani kenan, ashe lalle ina da matuƙar muhimmanci da mu koyi sana'o'i da kyau. Wannan koyon sana'a baya cikin mummunan niyya. A'a, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matayensu sun yi sana'a. Ummu na Aisha tana tufka igiya, igiya da kuke gani, igiya, ta iya saka tabarma, ta iya saka faifai, irin faifai ɗin nan, sun iya kada auduga, duk sun yi wannan aikin. To ke wace ce ke? Ga matar manzon, Her Excellency kenan duk duniya, Ummu na Aisha ta yi sana'a. Duk wata Her Excellency an soke sunanta, so Ummu na Aisha ce a sama. Kun gane ko? Yan Shi'a sai dai su mutu. Yana daga cikin abin da ya kamata ku sani cewa lallai kam ku koyi sana'a, wannan baya cikin wato mummunan niyya. Saboda haka yana da kyau a getta niyya. Namiji ba a so shi ma ya auri mace kawai saboda kyanta kadai. A'a, ana so mutum ya auri mace domin Allah ne, domin addininta, domin halinta. Kyawu yana ƙara natsar da zuciya ne kawai a kanta, domin kyawu yana ƙarewa. Kun gane ko? Kyawu na ƙarewa, amma hali to wannan baya canzawa, sai dai idan mutum ya canza saboda canjin yanayi. Wannan yana daga ciki, san rai shi ke canza hali, amma halin mutum in mai kyau ne to yana nan a yadda yake. Abin da ake so shine ka lallabe shi, ka ririta shi, musamman zuciya irin ta mace. Yadda ka santa ɗin nan, insha Allah haka za ta dore. Yana daga cikin abin da ake so kowa ya fahimta, namiji mai auren aure saki aure saki, galibi wannan ba dan Allah yake aure ba, asali aure yake kawai dan ya ɗanɗana mace. Annabi sallallahu alaihi ko ya la'anci masu irin wannan auren ɗanɗane. Kun fahimci wannan ko? Sai ku ga mutum, akwai wani mutum wai har cika baki yake ana alfahari, ina cewa shi zuwa yanzu ya yi aure na 77, har Nijar ya je, har Ghana ya je, har Burkina Faso ya je, an ɗauro mai aure. Wai shi kaza, wai shi nan cika baki yake.
Amma fa da an zo wata 1, 2, 3 an rabu, wata 5 an rabu. Wacce ta yi tsawon rai ne a cikinsu ba ita ce wanda ta yi shekara 2 a wurin shi. To kuma ku duba irin waɗannan, dan suna da kuɗi za ga ana girmama su. Kuma duk ran da za a je ɗaurin auren, za ga waliyan nan dai ba su gaji ba. Waliyan nan ko wakilan nan nashi su ne dai a gaban mota. In jirgin sama za a hau, su za a hau dai, su za a zuba, su je da huhun goro, su je su ba da shaidar zur, su bayar, su je su karɓo su dawo. Duk da yanzu ma wakilan hadda na haya akwai, an ce hadda na haya. Allah ya kyauta da wannan sana'a. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa aure ana so aure na musulmi wanda yake da ainihin wato a tasiri da albarka shine auren da ya siffantu da siffa ta shari'ar musulunci. Shine wanda tun daga wajen neman sa, wajen shirya bikin da wajen zamantakewar baki ɗayan shi za a gina shi ne akan bin ka'idar kitabu da sunna, bin ka'idar Allah ya ce, annabi ya ce. To duk auren da aka gina shi akan wannan, babu san rai a ciki, babu kawo wata tsirfa ta 'yan zamani, to wannan auren za ku same shi salimi, za ku same shi mabruk, wanda yake ma'abucin albarka, za ku same shi akwai 'ya'ya na gari, akwai natsatsu a ciki, za ga wanda su ne za su yi wa al'umma amfani da kuma tasiri nan gaba insha Allah ta'ala. Alƙawarin da na yi daman zuwa ƙarfe 4 ne, kowa duba agogon shi zai ga hanna muku gyaran minti 2, ƙarfe 4 da minti 2 insha Allah ta'ala zan tsaya a nan, sai dai lokacin tambayoyi kwa iya yin tambaya ɗaya ko biyu insha Allah duk a lokacin ku. Wannan bonus ne na baku na kwaye tambaya a minti kaɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To dama kamar yadda na faɗa, kowa ya ji jan hankali da malam ya yi akan musamman masu tasowa suna buƙatar aure. Wallahi da yawa wasu suna cutan 'ya'yayensu. To Allah shi kyauta. To kamar yadda malam ya ce na a hanya ne, ba za mu tsawaita ba. Idan akwai masu tambayoyi duk da ba a rubuta ba, ba mu sani ba malam ko zai ba da dama su yi da baki. Eh? To bismillah, sai mu yi ko biyu.
A ku ƙirga mana su. Ɗaya daga nan, ɗaya daga nan, ɗaya daga nan.
To shikenan. Uku kenan, tambaya uku.
Eh.
To.
Ce daga nan to. A mu tantance su ne yanzu.
To.
Mun ga ɗaya, ina ta biyu?
Nan akwai mai tambaya ta nan?
Ina ta uku a nan?
Babu tambaya.
Babu. To tambaya, alhamdulillah, tambaya ɗaya muke da ita.
To Bismillah, wace ce mai tambayar? Alaikum salam.